To sannan mu dawo maganar musuluncin Tinubu. An ce Tinubu ba musulman arziki ba ne, ko ba haka suka ce ba? Ba musulman arziki ba ne ko? To shikenan, mu je ba musulman arziki ba ne. Me yake sa mutum yanzu musulmi ya zama musulmin banza? Shine shaye-shaye, neman mata, wane ne wane ne, haka dai ko ba haka ba? Da Allah, akwai wani abu na asha wanda yake mai da mutum musulmin banza wanda ba a samunsa a yankinmu na musulmi na arewa? To yanzu in wannan shine hujjar cewa wani ba musulmin arziki ba ne, yanzu wannan ya kai a hukunta shi a kansa cewa bai cancanta ya zama kaza ba tsakani da Allah? Hukuncin kawai saboda yana da ɗabi'u wanda suke wala Allah kai ma a cikinku akwai masu irin wannan ɗabi'un, wannan sai ya zama hujja da dalili. To shikenan, sun ce ai bai iya Fatiha ba, wala Allah wannan shine dalilin. To ni dai ina da sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya gagara karanta Fatiha, kuma Annabi ya ce je ya ci gaba da sallah da me? Da tasbihi. Kuma Annabi bai ce ba musulmi bane, amma fa bai iya Fatiha ba. Kuma ina jiran malamin da zai zo ya ce min ba wannan sahabin, ko kuma ya ce eh, ya yadda akwai amma ba musulmi bane, ya fito ya faɗa. Mun ji Tinubu bai iya Fatiha ba. Ku yi haƙuri jama'a, amma fa ina so ku gane, ni fa har yanzu ban ce muku ga gwani, yanzu ba ce muku ne analysis. Analysis yanzu muke yi. Kar ka yadda ka hukunta ni cewa na ce ka banni in je ƙarshe. Analysis muke akan kowa. Na rasa yadda aka yi wasu daga cikin masu da'awarmu da wasu waɗanda suke ana ganin su malamai ne, amma ba su ankara ba sai suka dawo suna raya ƙabilanci, wanda Annabi ya hana raya ƙabilanci. Annabi ya yi la'ana akan duk mutumin da ya zama akwai kwatankwacin ɗigon ƙwayar zarra na ƙabilanci a zuciyar shi. Annabi ya yi magana mai kaushi akan ƙabilanci. Fi qulubihimul hamiyya, hamiyatul jahiliya, hamiyatul jahiliya. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Wani fa cikin sahabbai ya kalli Bilal ya ce, kai ɗan bakar mace,